Shafa ta ƙare a kan ƙafa, ƙafa ta koma sai an wanke ta, to ya zama ba ta da tsarki. Idan kuma ƙafa ba ta da tsarki, to dukkan sauran jiki ma ba tsarki, saboda shi tsarki abu ne ƙwaya ɗaya wanda ba a gutsutsura shi. Jama'a, mun ji dalilin su? To za mu ji ansar da za a ba su. Abu na biyu, wasu suka ce la tantahi tahara bi tamamil mudda. Suka ce a'a, tsarkin mutum ba zai ƙare ba kawai saboda kwanakin da aka ba shi dama ya yi shafa sun ƙare. Wannan ba zai mai da shi mara tsarki ba, illa iyaka dama ce kawai tasa ta yayi shafa. Wannan sauƙin da aka basa ba sai ya sha wahalan cire takalmi yana kukkunce. Ai an gane irin boot da muke magana kai ko? Za a gan shi da igiya hakan nan, kafin ma ka gama cire shi ma aiki ne. Sai aka baka dama ka yi shafa don a wuce wajen. Sai aka ce to wannan damar, wannan ruksar, wannan sauƙin ita ce ta ƙare, ba wai yana nufin shi ya koma mara tsarki ba. Sai aka ce to me za ku ce game da mutanen hujjan mutanen farko? Sai suka ce manzo Allah sallallahu alaihi sallama ya sanya lokaci na shafa ne, lokacin da ya bayar duration ɗin na shafa ne, eh, ba wai duration ɗin tsarki ba. Ko duration ɗin shafa tsarki ne? A'a. Suka ce ai annabi ya ba da duration na shafa ne, mudda na shafa ne, time ɗin na shafa ne, ba na tsarki ba. Domin annabi bai ce ya tatahharu muqimu yawman wa lailatin, wa innama qala yamsahu, cewa yayi mazaunin gida zai yi shafa kwana guda da yini guda yana alwala yana shafa. Bai ce mazaunin gida zai kwana guda da yini guda yana mai tsarki ba. Don haka duk maganar bai shafi tsarkinka ba, magana ne da ya shafi mai shafa kawai. Kuma akwai bambanci tsakanin shafa da sanya lokacin shafa da kuma sanya lokacin tsarki. Sai suka ce wa iza kana tawqitu lil mashi, idan kuwa lokacin da an ka bayar na shafa ne ba na tsarki ba, to kenan wajaba an yabtula al mashu masha ba'da intihai mudda al tahara. Abin da ya zama wajibi ya zama ya ɓaci idan mudda ya ƙare shine shafa ba tsarki ba. Jama'a, mun fahimci dalilin wayannan? To sai magana na biyu, dalilin malamai ɓangare na biyu kenan. Suna dama suna dalilai guda biyu. Dalili na farko shine lokaci da annabi ya bayar, ya bayar ne akan tsarki ba akan shafa ba. Mun ji wannan dalilin? Ya bayar ne akan shafa ba akan tsarki ba, haka ne? Kuma wannan dalilin ai ta gamsar ko? To suka ce kuma muna da wani dalili na biyu. Eh, me dalili na biyu? Sai suka ce dalilinmu na biyu shine annaqdu yahtaju ila dalilin, li'annahu idza tawadda'a bi muqtada ad-dalil shar'i fala tantaqidu at-tahara illa bi dalilin, wa laysa hunaka dalilun ala zalika, wa hadha al-qawl huwa ar-rajih. Suka ce annaqdu, ka ce mana tsarki ya warware, to ya taju ila dalilin, sai ka kawo dalili. Ai wa'yancan ba nassi suka kawo ba, ko nassi suka kawo? Ya kama ba a fahimta ta. Good. Wayancan mutanen farko da suka ce ba ka da tsarki in an wuce kwana 3 in kana matafiyi, ko kuma in an wuce kwana 1 da yini ɗayan kana mazaunin gida, sun kawo dalili ne? A'a, ba dalili suka kawo na nassi ba, ba su ce annabi ya ce kaza ba. Yawwa, kawai cewa suka yi ai an ce ai shafa ne a kwana 3. Idan kwana 3 ya ƙare, to shafa ya ƙare. In shafa ya ƙare, tsarkin ƙafa ya ƙare. In tsarkin ƙafa ya ƙare, tsarkin dukkan jiki ya ƙare.
Don kaga dama in suka gama wannan jere sai a ce to wa ya faɗa? Ba ya yi turus ba, tunda ya mutum ɗaya ke bi, shine waye? Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa wannan a dalilin suka ce a'a, ka buɗe baki ka ce mutum baya da tsarki sai ka kawo dalili. An gane? Domin me? Domin alwala ya yi na shari'a da dalili, sai shari'a da nassi ta ce yanzu yana da tsarki. Kai ka zo ka ce don nan da kwana kaza ba shi da tsarki, sai ka kawo wani dalilin, kuma ba dalilin. In kuma da dalilin a kawo. Jama'a muna ganewa? So yanzu kun ga kenan wane ne ƙauli rajihi, wane ne ƙaunin da ya fi a cikin wayannan guda biyu? Shine wannan magana na biyu. An gane ko? Shine abin da malamai suka rinjayar, shine abin da Ibnu Usaimin mai rinjayar, cewa in summary, idan mutum ya yi alwala ya shigar da kafansa a cikin hufinsa a sa'ad da yake da tsarki, ko da bayan kwana 2 ya wuce, ai kwana 1 da yini 1 ya wuce, still dai sunansa mai tsarki ne, so long as bai yi janaba ba. Ko dama abin da ya shafi hufi ba a sa fitsari ko bayan gida ko hutu. In dai bai yi janaba ba, yana nan a mai tsarkinsa. Kawai yanzu me ya kamata ya sake yi in yana son ya ci gaba da shafa kan hufi? Kaga sai ya sake alwala, in ya cire hufin sai ya sake alwala, sai ya sake sa hufi, kawai sai ya kick starting. Ai mun gane? Yau to Allah ya ba mu sa'a. To ga sharaɗi na uku: an yakuna zalikal hadasu hadasan asgharan la fi janabatin, liqawlihi sallallahu alaihi wa liqawlihi ta'ala wa in kuntum junuban fatahharu. Da muka ce ya zamo ya sa hufi yana da tsarki ko? Sai muka sake cewa a hufi ba a lura da hadasi ƙarami, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, saboda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa in kuntum junuban fatahharu, in kuna da janaba to ku yi tsarki. Kaga kenan in janaba ne ya faru da kai, to wannan dole sai ka yi wanka. An gane? Yawwa, in kai wanka to shikenan ka dawo mai tsarki. Daga nan zaka iya sa hufi. In ka sa hufi kuma, ko da ka yi bayan gida ko ka yi hutu ko ka yi boli, duka wannan ƙanana ne, za ka ci gaba da amfani da me? Da hufinka. Jama'a muna ganewa? Allah ya dacar da mu. To ya ake shafa akan hufi? Malamai sun yi saɓani wajen yaya ne ake yin shafa akan hufi. Wasu malamai suka ce da mutum zai shafi ɗan ɓangaren ƙafan kaɗan ya isan masa. Wasu malamai kuma suka ce dole ne a shafi ƙafa gaba ɗayansa. Me yasa suka ce dole a shafi ƙafa gaba ɗayansa? Suka ce dalilinmu shine ai wannan shafar da za ka yi akan hufin makwafin alwala ne, ko? Da ai wankewa ne ya kamata ka yi, haka ne? Sai aka ce ka yi shafa, don haka duk inda kake yi wajen wankewa in ka zo shafan ma ya ka shafa haka. Jama'a muna gane? Magana na uku suka ce a'a, shi hufi ba haka yake ba, kamar yadda suka kawo nassi da wanda asar daga Ali ibn Abi Talibin da isnadi hasan, inda yake cewa law kana dinu bir ra'ayi lakana asfala al-hufi aula bil mashi min a'lahu, wa qad ra'aytu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yamsahu zahira huffaihi. Yace da addini ra'ayi ne, law kana dinu bir ra'ayi, da addini ana gina shi ne a ra'ayi, ka ce a gani na, to da sai a ce in an zo shafan hufi sai a shafi ƙasan, don shi ke taka ƙasa. Sai ce amma ina, addini ba ra'ayi ba ne, na kan an zo shafan hufi sama ne ake shafawa, domin na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana shafan mene?
Samansa. Amma muna gane kenan wannan shine rajihi, domin shine yake da asar. Maganan farko sun ce ko ɗan gefe ka shafa, magana na biyu suka ce ka shafa duka, magana na uku suka ce ka shafi sama, kuma suka kawo asar daga Aliyu ɗan Abi Talib. Kaga nasu yafi ƙarfi tunda yana da goyon bayan asar, duk da cewa akwai malaman da suke da'afa wannan asar ɗin cewa bai inganta ba daga Aliyu ɗan Abi Talib. Amma dai shafa akan hufi kan saman ne ake shafa, sai dai kiyasi ko da tunanin cewa da a ra'ayi ne a hankalce da za a shafi ƙasa, suka ce ba haka ba ne, domin ko a hankalcen ma yadda annabin ya yi shi ne daidai. A hankalcen ma ka sa hankalin ka gani, yanzu ai hufin nan kana taka datti ne, kuma ka ɗauko alwala ka ganunka da jiƙa, sai aka ce ka shafi ƙasa, kaga za ka shaɓo datti
Duk wani abin da ka
daga inda taka. Kaga kenan a hankalin ma saman ne ya kamata. Jama'a muna fahimta ko? Yawwa, Allah ta'ala ya dacar da mu. Sai abu na gaba, yamsahu zahir faqat wala yamsahu al-asfal. Ma'ana mutum zai shafi saman huffi kadai, ba zai shafi ƙasansa ba. Sannan yaktafi bi mashi aktharihi, kawai zai gamsu da ya shafi mafiya yawan huffi din. Idan ya zo ba sai ya shafe huffin gaba ɗaya ba, a in ya ɗan shafi yawwa saman shi kawai shi. Me dalili akan haka? Dalilin shine annal masha ja'a mutlaqan minan nususi fa'tabara al-akthar fi, domin nassi shafa ya zo ne mutlaq, Allah ya ce a yi shafa. Na haka in an ce shafi abu, wannan ba nuna cewa kuma ka taɓa shi duka ko ka rungume shi, yawwa, ko ba haka ne ba? In an ce ka shafi abu, ai a hankalce, a luga, a yare ma ba ana nufin lallai sai ka rungume shi ko ka taɓa duk ɓangaren shi. Wa huwa yabda'u min atrafil khuffi, kenan mutum zai fara shafan daga yatsun kafa da ke cikin huffin, kan huffin kenan, min jihatil asabi, ta ɓangaren yatsu, ila saqihi, ya zo zuwa mai sa kwabirinsa ko yawwa, in ya kama haka sai shafo shi haka. To Allah ya dacar da mu. Idan ko idza labisa khuffan ala khuffin. To yanzu ga wani hukunci, ga wani matsala. Idan mutum ya sa khuffan ala khuffin, ya sa huffi biyu ko ya sa socks guda biyu, wanne zai shafa a ci? An gane?
Eh, na'am.
Mutum ne ya alwala, kuma ka san ana samun mutane suna da socks guda biyu ko? Yawwa. To da ya alwala sai sa socks na ɗaya, sai ya ƙara socks na biyu. To sai ana magana akan wanne ne hukuncin shafa ke kai. Sai ya ce iza labisa athani ba'da al-hadasi fal hukmu lil awwali, wa idza labisa athani qabla al-hadasi fa huwa mukhayyarun, in sha'a masaha al-a'la aw al-asfal, lakin idza masaha ahaduhuma ta'allaqa al-hukmu bihi. Allahu akbar. Yace idza labisa athani ba'da al-hadath fal hukmu lil awwali. Idan ya sanya na biyu din bayan yayi hadasi, to hukunci yana kan huffin farko ne. Misali yayi alwalansa sai ya sa socks ko? To kafin ya ƙara wani socks ɗin sai tusa, kaga ya hadasi kenan, ko ya je ya ɗahara, sai daga baya kuma ya zo ya sa socks na biyu. To in an tashi shafa, alhukumu lil awwali, akan na farko ne, akan na farko ne. Sai yake cewa kuma to wa idza labisa thani qabla al hadath, idan kuma ya sanya na biyu din kafin ya yi wannan hadasin, fa huwa mukhayyar, to an bashi zaɓi.
In sha'a masahal a'la, in ya ga dama ya dinga shafa akan na saman, awul asfal, ko kuma ya dinga shafa akan na ƙasa, duk yana da iko haka, zai zaɓi ɗaya ne ya yi. Lakin iza masa ahaduhuma ta'allaqa al-hukmu bihi, sai dai duk wanda ya fara shafa a kai to hukunci yana kansa. An gane kenan idan na'am.
Kamar misali sai mutum ya yi Sai ya sa safa.
Na'am. Na'am.
Sai ya sake, misali soja ne ko polis. Ka san takalman su ne yana da kauri. Sai ya sake sa, kaga ai ya sa hufi biyu.
Ya sa hufi biyu.
Yawwa. To yanzu yana da sarki. Saboda haka bai yi wani hadasi ba. In ya tashi
Sai ya shafa akan wannan takalminsa.
Amma misali shi kenan da ya sa safar sai hutu ta ƙwace masa. To kaga yanzu bayi da hadasi. Zai sake alwala. Ko ba haka ba?
Eh, sai da
Sai ya yi alwalan, sai ya shafa akan wannan hufi na farko.
Eh, to bai yi ba, sai dai akan na biyu ko akan na farko?
Kan na farko.
Yayi.
Ya yi. Amma idan da ya kare alwalansa babu wani matsala har ya sa safansa ya sa takalmi.
Sai ya shafa kan takalmi.
Sai ya shafa kan takalmi.
Yawwa.
Ina fata na ga kamar
Wannan haka ne. Ya fito fili ko? Jamil. Ƙarin bayani ya yi kyau. Yana da takalmi, yana da socks. Da ya alwala sai ya sa socks. Kafin ya kawo wannan boot ɗin sai ya yi hutu. Ko? To da ya yi hutu sai ya sa socks ɗinsa, ai sai ya sa boot ɗinsa. To idan ya zo shafa sai ya cire wannan boot ɗin, sai ba zai cire socks ba, sai ya shafa akan socks. Amma in bai hutu ba, bai hadasi ba, bayan ya sa socks ya sake sa wannan katon boot ɗin, to idan ya zo ya alwala sai ya shafa a kansa. Allah ya datar da mu. Na? To mun gama da abin da ya shafi shafa akan hufi, sai almasu alal jabirati, shafa akan karan ɗori. Mutum ne ya kare, Allah ya sauwai, sai ya je aka ɗora, ai suna sa wani kara ko? Eh? Ko bandeji ko me dai su sa haka. To yanzu idan mutum ya zo alwala yaya zai yi? Ko me hukuncin shafa a kansa? Sai ke cewa aljabira hiya ma yudau alal kasri min al a'awadi aw shibhiha. In an ce jabira shine duk abin da ake sawa a kan karaya na wasu 'yan kara ko wasu 'yan tsimangai ko makamantansu. Sun miyar jabira tafa'ulan. Hukuncinsa kuma ja'izun, halal ne kai shafa a kai, badalan min ghasli ma tahtaha, maimakon a ce sai ka wanke abin da ke ƙasan karan. Muna tare? Sai ke cewa yajibul mashu alaiha badalan min al-ghusli, ya wajaba kai shafa a kai ba kai wanke ba, ka wanke ba, ba ka kunce karan ka wanke ƙasan ba. Dalilu zalika, dalilin wannan, ina dalili akan haka? Sai ya ce to dalilin na ɗaya dai fihi hadisun da'ifun wa ta'aliqun qawiyyun. Akan wannan akwai wani hadisi, sai dai kash hadisin da'ifi ne da kuma wani ta'aliki amma mai ƙarfi. Kenan malamai sun faɗi dalilai guda biyu ne, sun kawo wani hadisi amma hadisin mai rauni ne. To sai aka kawo kuma ƙiyasi, ƙiyasin kuma mai ƙarfi ne. To sai zamana an karɓi wannan mai raunin sakamakon wannan ƙiyasin. Ina ba na gane. To me hadisin da yake mai raunin? Shine hadisin Jabir, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taɓa tura sahabbansa wurin wata sariya. In an ce sariya shine yaƙin da annabi bai je ba, ya tura aka je. Sai wani mutum daga cikin sahabbansa aka ji masa ciwo a kansa, a daga cikin sojoji kenan. Bayan an ji masa ciwo a kai, sannan kuma sai ya sadu da, sai ya yi janaba. Kaga gashi yana buƙatar yin wanka kuma ga sabon rauni a kansa.